Malamin karuwai ɗan damfara.
To fa.
Malamin karuwai ɗan damfara.
Subhanallah.
Wannan bidiyo na karuwai ne, duk wata karuwa da duk wani bakaruwe namiji, wannan bidiyo naku ne. Abin da muke so mu isar shine za mu ba da lamba ta WhatsApp, duk wanda ya shirya tuba zai bari. Dan Allah ya mana magana, mu kuwa za mu ba shi shawarwari da nasihu yadda za a biya bari. Kawai kuɗi ne ba ma bayarwa, amma duk wata aya da za mu maka nasiha ko hadisi da shawarwari da malamai suke bayarwa ko mu baki, to fa za mu yi miki, kuma a sirrance, ba uban da zai sani. Za mu ba da lamba ta WhatsApp, kawai kina yin sallama ko kana yin sallama sai ka jama'a za mu koma da awan.
To jama'a, magana ta gaskiya, malam, ka fito fili ka ce harkar nan ka gaji da yin ta a ɓoye, za ka fito da ita fili ka koma random collapse. Duk wata da'awa da kake yi mun sani a fili kake yin ta a media, dan ga followers nan ka tara. Amma a karo na farko da kace karuwai su yi maka DM, za ka tara lambobinsu. Wara-wara ce harkar nan, ba a ɓoyewa yanzu. Allah ya kawo mu zamani na free, an daina ɓoyewa. Ka fito fili ka ce ga abin da kake so ka fara, ba sai ka yi ɓoye-ɓoye ba. Na daɗe ina jin haushin ka malamin nan, na tsane ka saboda ga yadda kake da'awa. Inda a haka malaman farko suke da'awa, idan addini ya kawo wannan lokacin, Allah ya tsina. Za ka fito kana wani irin magana, kana nuna kamar duk duniya ba wanda ya kai ka ilimi. Kai ka ce astaghfirullah a gidanku aka haifi Annabi Muhammadu.
Ustaz mai karuwai, dama mun faɗa wannan kusancin da mutumin nan yake nema tsakanin shi da karuwai akwai manufa. Gashi Allah ya tona asirin shi, manufar ta fito. Ustaz mai karuwai, wallahi ka je ka nemi sana'a. Kusancin da ka nema da karuwai ba za ta kai ma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ashe abin haddaci da ceto, haddaci da addini. Jama'a, ku za ku ji ustaz mai karuwai me yake faɗa.
Da'awan karuwai da muka fara, da'awa ta yi albarka jama'a. Ɗimbin karuwai ke barin ka. Wannan bidiyo na karuwai ne, duk wata karuwa da duk wani bakaruwe namiji, wannan bidiyo naku ne. Abin da muke so mu isar shine za mu ba da lamba ta WhatsApp, duk wanda ya shirya tuba zai bari. Dan Allah ya mana magana, mu kuwa za mu ba shi shawarwari da nasihu yadda za a biya bari. Kawai kuɗi ne ba ma bayarwa, amma duk wata aya da za mu maka nasiha ko hadisi da shawarwari da malamai suke bayarwa ko mu baki, to fa za mu yi miki, kuma a sirrance, ba uban da zai sani. Za mu ba da lamba ta WhatsApp, kawai kina
To Allah gafarta malam, in ba so kake ka tara lamban karuwai a
Assalamu alaikum. Wato wannan bawan Allah da na samu, wallahi wannan bawan Allah kai azzalimi ne, wallahi kai azzalimi ne. In banda zalunci da sharri da kazafi, ya da ka zo ka ce wai wannan bawan Allah wai maganan da yake nufi kenan? Eh, yan uwa, wannan bawan Allah dan ɗauki gaba, ba so in tsawaita, dan ɗauki gaba uku a cikin maganan da yayi. Na farko ya ce wai wannan wai malamin karuwai, wai iyaz billah. Yanzu kai wannan ya ma kama da kai da shi, wa yafi kama da ana ganin sa, wa yafi kama da mutumin arziki? Dan girman Allah ku faɗa tsakani da Allah. Ana ganin ka wallahi an san kai ba mutumin arziki ba ne. Sannan ka duba mutumin da yake koyarwa, yana karantarwansa, ba ruwansa da kowa, shi bai ma cika mai da raddi ba irin wannan raddi da ake mayarwa tsakanin malamai. Karantarwansa kawai yake, yana da online class, kawai koyarwansa yake, ba ruwansa da wani kowa. Amma har ka zo ka juya maganarsa, kana so ka wautar da hankalin jahilai, wato ka rudar da su su ce ai dama ba mutumin arziki ba ne. Ni da abin da na fahimta kenan, abin da kuma kake so ka cimma kenan. In banda haka, me ya kawo wannan magana? Gaba na farko kenan a taƙaice. Gaba na biyu shine da kace wai neman kuɗi, wai in neman kuɗin da yayi ai ba ta haka ya kamata. To ya da ai kace wannan wai neman kuɗi yake, bayi da sana'a ne? Wanda kana gani yana tallan kayan sana'arsa, su zuma da sauransu, su kayan Islamic duka gashi ne yana talle.
Wato a duk lokacin da aka samu matashin malami ko kuma dattijon malami, duk dai mai da'awar sunna, sai an samu wasu mutanen banza daga cikin fitsararru, fasikai, daga cikin lalatattu 'yan kwangila masu da'awar gurɓata addini, suna suka, suna zaginsa, suna cin mutuncinsa, suna nemo laifinsa, suna neman kurakuransa a ta kowane irin hanya. Jama'a, idan kun lura, a farko na sanya muku takaitaccen bidiyo da wannan bawan Allah Masussuka yake martani ga wannan matashin malami Albani As-Salafi akan bidiyo da ya yi. Sa'annan waɗannan matasa waɗanda suke 'yan social media, fitsararru, fasikai, 'yan wato ainihin wanda suke yaɗa ɓarna da fasadi a cikin social media, su ma suna taɓa shi akan wannan ƙadiyya. 'Yan uwa masu kima, a ƙarshe za ku ga na sanya bidiyon wani matashi ustaz yana wato ainihin jan hankali, yana ba da kariya ga shi wato ainihin Albani As-Salafi. Abu na farko shine zan warware maganganun Yahaya Masussuka da kyau da kyau. Dan saurara ni kuɗa ba ni kuɗa, sai in ɗan warware su. Sa'an nan daga ƙarshe, gabanin in sanya bidiyon Masussuka, abin da nake so in ce shine tabbas idan za ka yi da'awan sunna, Akwai abubuwan da halal ne ma, ja'izi ne, abubuwa ne wanda babu laifi kuma babu lada. To ya kamata a ƙaurace ma wasu abubuwa don tsare mutunci daga farmakin ire-iren waɗannan mutane masu neman hanyar da za su ci mutunci ko su rushe da'awan mutum, su nuna wa mutane cewa ba don Allah yake ba ko yana neman wani abun duniya ne. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya yi mana katanga da waɗannan lalatattun mutane da 'yan kwangila masu ƙoƙarin rushe addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. 'Yan uwa, bari mu fara sanya bayanan Masussuka, sai mu warware nukuɗa bayan nukuɗa.
Malamin karuwai ɗan damfara.
To fa.
Malamin karuwai ɗan damfara.
Subhanallah.
Wato wani ne kwanaki wata mata ta bugo maiwa daga Saudiya, suke cewa to ya kamata a kama Yahaya Masussuka a kashe shi ko a yi mai ɗaurin rai da rai. Ha. To ƙarshe ya gama wannan abin, sai gashi kuma yanzu ya buɗe da'awar karuwai.
To fa.
Bari dai ku ji abin da kenan.
Wato martani da ƙazafi da ya yi wa Albani a Salafi domin ya tabbatar wa duniya ba don Allah ya yi ba. Me yasa ya yi? Saboda Albani ya taɓa yi masa raddi, ya danna muryan wata baiwar Allah daga ƙasar Saudiyya tana bayani akan wato kwangilan da ya ɗauko da kuma irin fitinar da yake so ya tayar a wannan ƙasa ta Najeriya. ‘Yan uwa, zan sanya muku bidiyo da ya sa wannan bawan Allah yake kiran As-Salafi da cewa wato ainihin malamin karuwai ɗan damfara. Yanzu zan sanya bidiyon, sa'annan daga bisani sai mu saurari abin da zai danna na muryan Albani na raddi, ko dalilin da yasa zai yi wa Albani wannan raddin, ko dalilin da yasa zai yi wa Albani wannan ƙazafi da sharri da kuma ƙage da canza maganganu da canza ma'anoni, saboda shi mutum ne wanda a ɗabi'ansa ma kenan. Jama'a, mun riga mun sani. Mu saurari.
Da'awan karuwai da muka fara, da'awa ta yi albarka jama'a. Ɗimbin karuwai ke barin karuwanci yanzu haka, alhamdulillah. Wato kusan mai burge ni, akwai wani kattagin karuwai. Na ce kattagin karuwai shine irin wanda zai dinga ɗebo karuwai yana tuttura su wuraren nan. Wallahi ya bari, ya dinga ɗebo min karuwan kuma yana kawo min su ma, muna bin su ɗaya bayan ɗaya muna musu nasiha. Bayan ɗimbin karuwai da suka ɗau lambobi na suna magana suna tuba jama'a, wannan da'awa na ji daɗin ta sosai kuma zan ci gaba da yin ta. Amma akwai matsala ɗaya da na samu, sai sa zan yi wannan bidiyo ɗin. Ba wai nasarar ma na zo in gaya muku ba, wato matsalar da aka samu ne nake so in faɗi. Matsalan kuɗi jama'a, na ce ba ma bada kuɗi, amma na gano sai an bada kuɗi, saboda wasu suna karuwanci nan dan ba su da wani sana'a da suke na jari. Ku kiyaye, musamman mata, na ta ganin haka, maza ku ji tsoron Allah. Lalle na yadda maza ba sa bada kuɗi jama'a sai in za su taɓa mace. In kin ga namiji yana taimakon ki, to shi ma yana da wani riba ne. To yanzu wannan bidiyo ina yin sa ne saboda duk wani mai kuɗi da ma talaka wadda zai iya taimaka jama'a, zan zo in ƙara ba da lamban wayata. Dan Allah ka yi magana, ga sunan da yawa suna buƙatar taimako na sana'a. Da haka jama'a, ni a banni da wa'azi, kuɗi da nake nema su kuma makaranta zan gina. Ku kuma ku biya kuɗi wadda za mu dinga taimaka a wadda suka cancanta a cikinsu, a taimaka musu da abin sana'a, musamman matan ciki jama'a, sun fi su ne suke buƙatan jari. Ku yi haƙuri, wasu wallahi dole suke karuwanci nan, na gano, duk na gano. So ba na son in tsawaita bayanai, zan ba da lamba ta ta WhatsApp, a fito a taimaka. Ina masu kuɗi? Ku fito da kuɗin ku ku gani, ga yara su daina karuwanci. Kuma wallahi da gaske suke yi. Wallahi wannan da'awan dai ba zan faɗi me ake ciki ba. Na ga wasu zindiƙai guda uku su ne mana izgilanci akan wannan da'awa. To fa da'awa ta yi albarka fa, kuma Albani zai ci gaba da yin da'awa. Kai, albishirin kuma ku zindiƙai uku da kuke mana izgilanci, na ga bidiyon ku. Albishirinku, nan gaba Albani da'awan karuwa ma zai wuce WhatsApp, za a dawo gida gidan karuwai don dinga bi da kafana. Ni Albani zan shiga gidan karuwai musu da'awa. Haka don haka fa abin fa mu fa ba ku ne ba kuka mai da shi wasa. Mu fa da'awa da gaske fa muke fa, da'awa fa gyara mutane, kowace hanya ake bi sai mun bi ta. Jama'a, ga lamba ta ta WhatsApp ga wanda za su taimaka. Ba na son in ta surace surace, daman ba abin da zaka fara ba a samu irin waɗannan ba sun dan abin nan su, amma dai fa ku sani ku taki ne. Ni a aƙidata, in ina abu daidai ka kawo wani abu a ciki, to wallahi ƙara wuta nake, jin daɗi nake in ƙara abin. Kama ji nace maka nan gaba gidan karuwan za ka gani ina musu nasiha, wataƙila ba ran ɗauka ba, amma dai zan je gidan karuwai nan gaba kafa da kafa. Kai, a da'awa ko gidan aljanu ne sai na je.
Ba abin da ya shafen. Jama'a, ga lamba ta ta WhatsApp din, insha Allah sai a mana magana.
Farko ga abin da ya fara yi. Bismillah.
Wannan mutumin da ake ce masa Masussuka, ɗan tatsi ne. A yi aniya, ku yi aniya, ku yi gangama a kama shi, a je a kule shi. Wannan mutumin zai haifar mana da yaƙin da ba a san irinsa ba. Ku yi aniya kafin ya ɗauki yadda zai iya ya dinga kashe mutane da shi da makarrabansa. Dan Allah dan Annabi, ku yi aniya, ku sanar da manya manya su je su sha gwamnan Kano, gwamnan Bauchi, gwamnan Jos, gwamnan duk da gwamnoninmu na musulmi, su haɗa kai su je gun gwamnan Sokoto, ai gwamnan Katsina, su je su haɗa baki a kama wannan Masussukin nan. Wannan kafiri ne, kafiri ne, kuma zai haifar mana da tsiya a Najeriya. Kuma ma ga 'yan Boko Haram, ga 'yan kidnapping, ga 'yan wanne ne da wanne ne. A kama mutumin nan, a je a kule shi, a daure shi rai da rai. Amma ba da a iya kashe shi ba, a kama shi a je a kulle shi. In kuma akwai yadda za a yi a kashe mutumin nan, wallahi jininsa ya halatta. Kafiri ne, kafiri ne.
Gaskiya. So kawai yanzu ma na saka wannan ne dan a ji saƙon gaskiya. Wannan matan, jama'a, ta sha sunna. Da farko dai ta fahimci addinin Musulunci gam, dan yadda take yin magana kai ka san ta fahimci Musulunci. Allahu akbar. To jama'a, ga dai sakonta.
To kun ji shi malamin karuwa ɗan nan fara ko? To yanzu bayan yayi wannan shine yanzu kuma sai ya ce yana so da Allah duk inda karuwai suke a tattaro mashi lambobinsu. Yanzu karuwai yake so a tuttura mashi lambobinsu ya riƙa yi masu wa'azi. Ba zai zo social media ya wa'azin haka ba. Bari ka ji bayanin. Bayan ya ce a tattara mai lambobin karuwai, yana so ya masu nasiha, to sai ya ce da'awar ta fara ansuwa, ya ce to masu kuɗi su tattara mai kuɗi, yana so ya buɗe makaranta ta karuwai. Bari dai.
Wato wannan mutumin tantirin maƙaryaci ne, jama'a. Cewar wai a tara masa kuɗi ya buɗe makaranta na karuwai, wannan ƙarya ne. Bidiyo da muka sanya muku da bayanin sa, ku je ku saurara ku ji cewa yayi kuɗin da yake nema na kasuwanci nashi zai gina makaranta, su kuma karuwan da suka tuba jama'a su taimake su da jari. Bi ma'ana shi zai yi wa'azi, mutane su taimaki karuwan da suka tuba da jari. Duk da ni ba wai ina tare da shi ba ne akan bayanansa ko fahimtan a yi irin wannan uslubi ko wani abu makamancin haka, amma sharri da ƙazafi wannan mutum ya yi masa. Jama'a, ƙaryayyakin da ya yi da yawa, za mu bi ɗaya bayan ɗaya a bidiyo na gaba domin ba mu son bidiyon ya tsayi, mu warware munafuncinsa. Ku koma baya ku je ku ji abin da ya faɗa yanzu haka ya faɗa ko kuma din ya caccanja zantuttukansa gaba ɗaya, ya ci masa mutunci. Allah ya shiryar da mu. Wassalamu alaikum.